Sai na Auri Dikko, wato Kwarata Return. Littafin da ya samu rubutu daga Jamilar ku ta Musa ko Jamila Musa, wadda ni ko naku ɗan Salma mai nishaɗantar da ku, faɗakarwa, ilmantarwa kullum da koyaushe na karanto. Nake cewa yau dai ga mu mun tsinto kanmu a cikin ci gaban littafin namu na Kwarata, wato Sai Na Auri Dike. To, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta. Farkon ƙaga ƙarshen aikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Sai Na Auri Dike. Littafi na ɗaya, wadda ni naku ɗan Salma nake karantowa, nake cewa kuma je zuwa cikin labarin kai tsaye. Da kyal aka fiddo shi daga wurin, don ba shi da hankali akan barar da kuɗi. Idan zai kwana a haka baya gajiya, kuma ba zai daina ba, zai ta zubawa ne baya gajiya. Haka kuma idan zai bayar yake kyauta mai sa ɗimuwa. Wace ce ita? Wata irin dariya yake yi bayan an fito da shi yana tsaye gaban Momi da ta bi shi da kallon takaici. Ha ha ha, ya ci gaba da dariya yana kallon ta. Ni ma bin shi na yi da kallo, ina murmushi saboda ba ƙaramin kyau yake ba idan yana dariya. Momi ta ce, idan ka gama haukarka, ɗauki matarka ku tafi gida. Daina dariya yayi tare da taɓe fuska. A yatsune ya ce, ai ba tare na zo da ita ba. Murmushi mai cin rai na yi. Ba tare da na sake kallon inda yake ba, kafin in yi magana aka ja Momi wai ana yin faɗa. Binta Rabia ta yi da sauri, ni kuma na kalli Dukko kasa da sama a yatsune, ni ma na ce tir na bi tsoho. Ya ɓata min wanka? Ni ne tsohon? Ya tambaye ni yana nuna kansa. Yadda ya ɓata ransa ya sa na yi shiru ina kallon kasa. Jinjina kansa ya yi cikin ɓacin rai sannan ya ce, Allah ya mai da mu gida lafiya. Ban yi magana ba kuma ban yi gigin sake ɗagowa na kalle sa ba. Ni ne dai tsoho ko? Ya sake tambaya ta da yanayin ransa a matuƙar ɓace babu daɗin nan. Tsoho. Kara jinjina kansa ya yi cikin ɓacin rai ya wuce daga wurin yana magana kasa-kasa. Da sauri na ɗago ina kallon sa don har ya tafi ya sake dawowa. Ni ne dai tsoho ko? Don ina tausayin ki kenan yasa kike raina ni ko? Har ni ne zaki kalla tsabar ido na kice mun tsoho, tsabar kin ɗauke ni sallau? Duk shekarar nan ma ni ban samu wanda ya ɗauke ni sakarai ba kamar ki. Ajiye kai yayi da ɓacin rai. Zaki ci gidanku, Allah ya maida mu gidan lafiya. Zaki faɗa mun ni ne tsohon idan na riƙe ki. Yana faɗin haka ya wuce. A firgice na juya bayana da sauri, Rabia ce ta doshe ni ta baya. Na yi tunanin ko shi ne ya sake dawowa. Ana fita da Dukko, ita ma ta silale ta fice daga cikin hall ɗin da farin cikinta. Ta wani ɓaci abinta ba tare da an ga fitarta ba. Cikin motarta ta tsaya, ta saka hijab da niqab. Bayan ta gama ta wani shige ta yi layar ɓata abinta. Wannan shine ɗabi'arta, hijabi da niqab. Ba ta rabuwa da shi saboda ita musulma. Idan kuma za ta tafi bariki ba ta fita da motarta don gyaran taku. Don gyaran taku. Wai ke me zaki mata ne kike neman ta? Bar ni na ganta sai in ɗauki mataki a gaban ku. To wai yaushe suka saba haka har ya saka ki jiki yana mata barin kuɗi a gaban bainin nasi? Waye ma zai iya sani? Tsaki kawarta ta yi da cewa, wai ke ma Jidda ba za ki bar wannan banzan Dukkon ba, sai ka ce Dukkon diamond ne? Murmushi Jidda ta yi tare da kallon Mardiya da cewa, faɗa mata waye Dike. Cike da tsantsar soyayyar Dukko, Mardiya ta fara rantaɓo mata. Ai ya wuce duk inda hankali baya tunani. Sai ma kin gan shi, gashi mai kyau, ɗan gayun bala'in, uwa uba ga kuɗi ga mulki. Idan yana magana sai ya baki sha'awa. Gashi takattacce, wani irin kallo yake yi mai burgewa. Dukko matashi ne mai wayewar kai, buɗewar ido da gogewar rayuwa, amma ba shi da mutunci ko kaɗan. Domin ɗan iska ne, kuma shi ɗin kyalkyal na Kuma shi ɗin kyalkyal na rariya ne, tantirin ƙwallon ɗan iska ne, yanzu mutum an jima bai san ki ba. Yana da bakon hali, hakurin zama da shi sai ɗiyar ɗan caca, don ita ma ‘yar tasha ce, kin san aure tasha baya karewa sai da a ci uban juna yanzu, an jima kuma a zama irin zama na soyayya. Duk da biyu Mardiya ta yi wannan maganar, sanin manufarta na faɗar haka sai ita da kanta. Kawar Jidda ta ce, to ni me yasa ba ku kira ni na gansa ba lokacin da ya shigo? Murmushi Jidda ta sake yi tare da cewa har yanzu baki makara ba. Mardiya ba ta hoton shi ta gani. A duniyance Mardiya ta ce waye ya ba wa Mardiya hatimin nasara, ita ba jikar matsafa ba. Ai hoton Dukko sai wurin matarsa. Gaba ɗaya suka ɗungumo suka yo wurina. Sultana, Momi ta ce mu je in ajiye ki a gida. To na faɗa tare da kallon agogon wayata. Karfe 11:22. Gaba na yi ba tare da na sake magana ba. Ta baya Jidda ta riƙo min riga. Da sauri na juyo na duka don ganin kowaye ya raina min wayo haka. Ciki na ta kalla sannan kuma ta kalle ni, amma yanayin fuskarta ya nuna ta ji babu daɗi, amma da ke ‘yar duniya ce sai ta wayance da murmushin cewa ina ta magana shiru. Na ce ai na san baki ji ba. Ban yi mata magana ba, na tsare ta da ido. Dafe kafaɗata ta yi kamar kawarta tana cewa Anti Rabia, ai mu ma a gidan yayan za mu kwana. Rabia bata kalle ta ba, ta ce ai kina da numbansa, ki kira sa ki faɗa masa. Ai ba sai na kira ba, ku je gidan mu ma muna zuwa bayan ku. Rabia bata sake magana ba ta wuce. Sauke hannun Jidda na yi daga jikina, ni ma na wuce muka tafi. Har muka zo gida Rabia bata yi magana ba, ni ma ban yi ba. A waje ta ajiye ni ta wuce. Ni ban san abin da ya haɗa su ita da ɗan uwanta ba. Ni na shiga da kaina ciki, raina a jagule. Gate na biyu na haɗu da Ashiru. Yana gani na ya tsaya yana cewa ranke daɗe, mai gida ya ce na je na taho da ke. Ko inda yake ban kalla ba kuma ban yi masa magana ba na wuce. Shi kuma ɗayan marar kunyar a gate na uku na haɗu da shi, shi ma fita zai yi, wato bai gaji da iskanci ba, zai sake komawa kenan. Dawowa gida ya yi ya sake sabon wanka. Yanzu garin nashi ya waye. Kowane bawan Allah idan dare ya yi yana gidan shi yana bacci. Ko ba a gida ba, duk inda kake idan dare ya yi za ka samu nutsuwa idan baka yi bacci ba. To kana kusa da Ubangiji, kana bauta masa a daidai irin wannan lokacin. Amma ban da Dukko da ya mai da dare lokacin huɗoɗin shi. Shi ma magana ya yi min wai daga ina nake. Ku ji fa, wai ma daga ina nake, kamar ma bai san ina ya baro ni ba. Shi ma ko inda yake ban kalla ba na wuce. Amma ta ba kya ji na ina miki magana ne? Ban dawo ba kuma ban tsaya ba na wuce. Da ribas ya biyo ni sai da ya zo inda nake ya ce ke yarinya, baki ji ina magana ne? Canja hanya na yi na ci gaba da tafiya. Amma ta da ke nake fa. Ganin Sultana ta bi hanyar da za ta shigar da ita ciki ba ta yi mishi magana ba, ya sa ya yi fakin ya fice da sauri ya bi bayanta. Ana falo, amin a falo na zauna ina cire takalmina, ido na cike da hawaye. Ai dama inna ta faɗa min Dukko kyalkyal na lariya ne, bana iyawa da duniyancinsa. Ta ce Dukko ba mijin aure ba ne, amma na kafe kai na ce ni ina son sa a haka. Yau na ga kaɗan daga iskancin shi. Goge hawayen da suka gangaro min a fuskata na yi tare da yin shekar kuka. Shine sai da aka tara taron dubu da dubu ya fito yana ma wata liƙi don ya nuna ma duniya ni ban kai mace ba, ni ban kai sahun irin matan da yake aura ba. Ya nuna ma duniya ni ba a bakin komai nake a wurinsa ba. Momi ta ce masa ya taho da ni gida, ya ce shi ba shi ne ya zo da ni ba, ashe kuma gidan zai taho don ya sake nuna min ban kai macen da shi zai saka a gaban mota ba, ko wayewa ya sa ya taho ya baro ni. Hakan bai mishi ba, zai tura Ashiru ya ɗauko ni don ita budurwar tashi ta ga ba shi ne ya taho da ni ba. Ta gani sai da shi ya koma gida sannan ya taho, sannan ya turo direba ya ɗauko ni.
Dole Ashiru ya ɗauko ni mana tun da dare ya yi, yanzu ne ya san amfani na. Maganar Inna ta sake dawo min da ta ce, haka zai yi ta ɗora miki ciki kina haifar mishi ‘ya'ya, nan ne kaɗai matsayinki. Allah sarki, wannan kenan. To kuma hakan ne kuma ba haka ba. Kuma dai ta ci gaba da lulawa a cikin littafinmu mai suna Kwarata Return, wato Sai Na Auri Dikko. Da sallama ya shigo falon, takalma na na ɗauka na yi gaba. Ban ansa sallamar ba, haka kuma ban kalle sa ba. Amma ta baki da lafiya ne? Yayi maganar yana biyo bayana. Ba mishi magana ba har ɗakina. Ina shiga na fara tattara kayana. Me haka kike yi ne? Haba amma ta, wai duk me yayi na fushi? Ki haƙuri akan abin da ya faru dan Allah. Goge hawayena na sake yi na ci gaba da tattara komai nawa. Kusa da ni ya matso ya ce, amma ta, duk ku zaki mayaji? Haba jarumar mata. Ban san ki da irin wannan halin ba, ki haƙuri, ya karasa maganar yana riƙe ni zuwa jikinsa. Kalle ni, sai da na sake goge hawayena na kalle shi. Ni ne yayi maganar kamar zai yi kuka. Ban yi magana ba, ina kallon sa, shi ma ni yake kallo. A kasalance ya ce, kin yi haƙuri ko? Ya karasa maganar yana warware fuskarsa da yanayin burgewa har yayi surutun shi ya gama. Ban ce masa ka ci kanka ba, sai da ya gama rantafo yau da rarren kalamansa ya yi tafiyarsa ya bar ni. Tun daga ranar Dukko bai sake Amin, tun daga ranar Dukko ya sake ɗaukewa, ma'ana ban sake ganinsa ba, ni ma ban sake komawa gidansu ba. Jidda kuma a ranar washe gari ta zo, masu gadi suka hana ta shiga. Sai da ya yi mata rashin mutunci mara ɗaura zani, ya kara da cewa dama yana cike da ita akan abin da ta yi mafafi. Akwai lokacin da ya iba mata zai same ta har gaban uwarta, a nan zai nuna mata tsabar rashin mutuncin shi. Duk su ba su san halin shi ba, labarin iskancin shi suke ji. To zai zo har Kadunar. Shiru yayi yana kallon wayarsa. Bayan wani lokaci ya ci gaba da cewa, to a ranar za ta ji shi yadda yake, kuma idan take sake shiga sabgar iyalan shi ko ta kuskura ya sake ganin ta a Goruba ko ba gidan shi ba, ko ba gidan shi ta zo ba. Ya jinjina kansa tare da cin taya ya barbaɗe ta da kura. Ta gane abin da yake nufi. Kawai zai bi ta kanta ne kamar yanda ya ci kasa ya wuce abin shi. Ko a makaranta haka nake kasancewa sukuku, bana yin wata walwala, ina ɗauke da damuwa da tafi ƙarfin shekaruna. Cikin kwanakin da ba su wuce 2 zuwa 3 ba, na yi duhu na rame, kuma ba rashin ci ba, ba kuma rashin sha ba. Babu abin da na nema na rasa. Ina tunanin Dukko ne kawai da ke min wulakancin. Ina tunanin Dukko ne kawai da ke min wahalar gani. Don yanzu an kai gefen da ko text na tura mishi bai da lokacin bani ansa. Idan na dame sa sai ya ce min wai ban san yanda abubuwa suka sha mishi kai ba. Sai ya rufe ni da faɗa ta waya. Idan kuma na ce na ta gabarin shi, inna ba ma za ta anshe ni ba. Hakanan kawai na feshe da kuka a class. Kuma gaba ɗaya ajin ya yi shiru saboda malamin da ke ciki. Duk wanda ke cikin class ɗin, maza da mata, kowa ya juyo yana kallo na. Miƙewa na yi na fara tafiya ina kara yawan kukana har na yi nisa na dawo na ɗauki school bag ɗina da makullin mota na ci gaba da kuka ina fita daga cikin ajin ko malamin bai min magana ba. Daga makaranta kai tsaye gida na nufa, har na je kuka nake yi. Da kyal na yi fakin na fito, ko gabana bana gani. Na shiga ciki, a falo na same shi zaune hankalin shi kwance yana cin abinci, bai da wata damuwa kenan. Idan ina makaranta yake dawowa gidan ya yi duk abin da zai yi ya tafi kafin in dawo, tunda ya san lokacin dawowa na. Sannu da zuwa, ya faɗa tare da bina da kallo. Cike da ɓacin rai na nufi kicin, na ɗauko wuka ina cewa sai na kashe ka. Da sauri ya tashi yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ta kin yi hauka ne? Yake tambaya ta yana nuna saman kokon kanshi. Eh, hauka nake yi, na faɗa ina matsawa kusa da shi. Da sauri ya koma can saman inda ake jingina na kujera idan an zauna, ya zauna kafafuwan shi a saman wurin zaman. Ya ce, waye ya ce miki ana wasa da wuka? Ba wasa nake ba, kashe ka zan yi kowa ya huta. Na gaji da bakin halinka, ko kuma ka sake ni in kama gabana. Ta baya ya sauka yana dariya. Lallai an mata, amma ban taɓa sanin mahaukaciya ba ce ke sai yau. Ai dole za ka ce min mahaukaciya tunda ka samu mai hankali. Riƙe wukar na yi daidai yadda za ta min sauƙi wurin burma mishi. Na ce ka sake ni kafin in tona maka asiri. Dafa kujera yayi yana kallo na. Zagayawa na yi inda yake, har yanzu ban daina kuka ba.
Dariya yake yi sosai, cikin dariya yake cewa, "Ni idan wasa kike yi, nawa na gaske ne. Ina nan yadda kika sani, ban canja ba. Dan kin ga kwana 2 na ƙyale ki kike duk iskancin da kika ga dama." Cike da tsantsar ɓacin rai na zo kusa da ni. Cike da tsantsan ɓacin rai ya zo kusa da ni ya ce, "Caka min wukar." Cikin hayaniya ya ce, "Caka, caka, caka." Shiru na yi, na sa wukar ta kalli kasa. Karyar rashin kunya, da kin sake nuna min ita da sai na ɓirma miki ita kin mutu, kuma na kashe banza. Bar jin mama ta ce ke taurin kai gare ki, ke kuma kina ikirarin idan kika sa kanki abu babu wanda ya isa ya sa ki bari. Ni na fi ki taurin kai da rashin kunya. Zan je in zauna, ko motsi mai ƙarfi kika sake min sai kin ga yadda zan yi da ke. Yayi maganar yana komawa inda yake ya ci gaba da cin abincinsa. Kuma ko ba yau ba sai na kashe ka. Ke idan wasa kike, ni zan kashe ki da gaske ne. A tsorace na wuce, ban sake magana ba. Shi kuma ya ce, "Zo ki zauna mu yi magana." Kara fashewa na yi da kuka, na ce, "Ba zan zo ba. Ki daina ganin ina lallashin ki, duk ranar da kika cika ni, idan kika bari na riƙe jikinki zai baki labari." Yayi maganar yana nuna min belt ɗin da ke ɗaure a ƙugun shi. A wurin da nake wucewa na yadar da wukar na wuce cikin ina gunguni, kuma sai na ɗauki nambar duk wata mace a wayar shi. A nan zan gano wace ce zai aura sai na cicci ubanta. Sati na ɗaya rabona da zuwa makaranta, kuma Nabila da kanta ta tabbatar min cewa yaya zai yi aure. Zai auri diyar kanwar daɗi da suke baba ɗaya. Idan ba ku manta ba, shi daɗi a ɗakin su shi ɗaya ya rage. ‘Yan uwan shi kaf sun rasu sakamakon gobara da ta cinye su. Su kuma sauran matan bayan an ba su kuɗi kowace ta kama gabanta ita da ‘ya'yanta. Dalilin auren ne ya sa yake aikin gidan shi na GRA, kuma ita ce yarinyar da ya yi ma liƙi. Dadi ne yake jin farin ciki Dukko zai auri ɗiyar ‘yar uwar shi, kuma shi ne ya yi mishi tayin auren don kara ƙarfafa zumuncinsu a matsayin shi na babba, wanda shi ma daɗin mamar yarinyar ce ta nuna masa alfanun haka. Tunda ta yi tayin daɗi ya karɓa don cika farin cikin mahaifinsu da ya ce ya san ko baya raye Umar zai zama jigo ga 'yan uwan shi, wanda shi ma daɗin yake fatan Dukko a zama bango ga 'yan uwan shi mata idan baya nan. Shi yasa ya miƙe tsaye sai da ya tabbatar Dukko ya daskaru, hankalin shi ya kwanta tare da bin shi da addu'a. Momi ce bata san auren ba. Momi ce ba ta son auren don ta raina ahalin daɗi yadda mai tunani baya zato. Wannan dalili ne yasa duk suke fushi da Dukko. Da Momi ta fara wani tirje-tirje, daɗi ya ce ta bari kan rabo ya kashe ta. Ai ita ma an aure nata ‘yan uwan, amma ba a dace ba, don haka a bari a ta gaba ko a dace, don auren zumunci abu ne mai kyau. Wannan kenan. Allah sarki, can ɗayan ɓangaren a makaranta kuwa an kira Dukko cewa na daina zuwa makaranta, su kuma kawaye na har gida suka zo suka tambaye ni abin da yasa na yi kuka a wancan ranan da abin da yasa na daina zuwa makaranta. Na faɗa musu mijina ne zai yi aure, kuma auren ma na zumunci, don dai kawai su haɗa min kai da ‘yar uwar shi ni a juya min baya. Na kuma ba su labarin likitan da ya yi na kuma ba su labarin liƙin da ya yi ta mata, wanda ni ban san dalilin da ya sa ya yi shi ba. Juya min baya da rashin son kwanciya da ni a inuwa ɗaya, rashin dawowa gida da wuri sai na yi bacci, fita tun safe kafin in tashi, da dai wasu halayya da ni ban san yana da su ba sai yanzu da zai kara aure. Shiru shine Farisa ta ce min, ai mazan yanzu idan ana raga musu iskanci suke na wace shari'a, kar in wani damu kuma na daina ajiye damuwa, idan ba haka ba hawan jini zai kama ni na mutu a banza. In bar yarana, shi kuma zai yi jimamin rashi na kwana 3, daga nan ya yi auren shi ya buɗe sabuwar rayuwa ya manta da labarina. ‘Ya'yana kuma a yi ta gana musu azaba, tashi babu wani galihu ko ‘yanci kamar almajirai. Ita ce ta bani shawara kauracewa ɗakin miji, daina bashi abinci, rashin kunya kuma sai na cire shakkun Dukko don matsoraciya baya zama gwani ko waye. Ta kara da cewa na fita sabgar kaf ahalin miji don da su ake haɗa duk munafurcin nan.
Wannan duk ɗabi'ar mahaifiyata ne. Idan suka samu matsala da dajinsu, ba ta zuwa ɗakin shi kuma ba ta yin yaji, sai dai ta yi ta yin gayu mai ɗaga hankalin namiji. Ta ce idan an yi yaji babu ta inda za a ga miji bare a samu damar gasa masa aya a hannu. A gida za a yi duk masifar a yi a gama. To kun dai ji matan aure. Ifishi ba ki tattara kayanki ki tafi gida ba. Zauna a gidan, ci kwaliyarki, tayar masa da hankali. Kar ki je ko ina. Allah sarki, wannan kenan. Shine fatan daga wannan rana na birkice na zama fitsararriya. Abin bai tsaya a iya duko ba, ya shafi kowa da kowa. Wani irin gigitaccen mari na yanka wa Fafi tare da ce masa, "Don ubanka waye ya ce ka zubar min lemu a kafet?" Tashi Fafi ya tafi wurin Dukko. Da fatan mai saurare na ya gane. Ci gaba na yi da cewa ni bana jin tsoron wani zare-zaren idon banzan mutum. Idan takamar mutum ya ce zai dake ni, sai na bari ya kwanta bacci, in mishi wanka da ruwan zafi, ko in dafa mai in toya mishi fuska. Ko inda nake Duko bai kalla ba, ya ci gaba da rirriga Fafi da ya ya daina kuka. Ni har an nuna min iya zare ido, ko rashin kunyar kafi ni iyawa ne, ni ma nan na iya ai shiru shiru, ba tsoro ba ne ba. Ka ce tuf ka gani. Kai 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 kai. Ka ce tuf ka gani, saboda na san na yi masa nisa, don tunda na bari Fafi na koma matattakalar beni na zauna, daga wurin nake yanko magana. Idan kun tuna, benin GRA ya sauke lokacin da na faɗo na goruba, kuma na hau na ce zan faɗo, ya ce shi ne zai jefo ni na faɗo na mutu. Wanda bayan na gudu da yake bani labari ya ce shi ya ɗaure kanshi da wayar wuta ya faɗo daga sama, wanda ya tafi doguwar jinya. Fita ya je ba da Fafi ya dawo, har lokacin ban daina zage-zage ba. Shine ya ja ni ya kai ni ɗakin shi ya rufe bakin rashin kunya. Amma ta wai me ke damin ki ne? Gaba ɗaya kin zama mahaukaciya. Cike da ɓacin rai na ce, kai ne mahaukaci, duk girman kwanakin da kake saukewa ai ba a kaina kake yi ba. Wannan matsalar ki ce. Tunani da neman mafita ya rage naki, karamar yarinya. Rike ya tsina yayi a bakin shi, sai da ya gama duk abin da zai yi ya shirya ya fice abin shi. Wasu irin zafafan mata ne zagaye da shi, duk girman daren nan ba ta jin shi, bare ba ta jin shi, ba ta kuma ganin shi. Tsaye take a jikin madubi, fitowarta daga wanka kenan, da wayarta ta saita kanta bayan ta danna bidiyo. Cire tawul ɗin da ke jikinta ta yi, ta ci gaba da ɗaukar kanta tana iskanci. Madaidaicin gida ne a cikin unguwar Kwaɗo, duk yara-yaran mata ne suke ta gulmar mazajensu. Wayarta ta kanga a jikin ƙugunta, ta yi wasa da jikin da jigidar da ke ɗaure a ƙugunta. Jidda ba ta da burin da ya wuce Yazid ya yi auren kisan wuta da ita. Jidda ba ta da burin da ya wuce Yazid ya yi auren kisan wuta da ita. Allah sarki, wannan kenan, ba ku dai manta ba. Muna fa cikin Kwarata Return, wato Sai Na Auri Dikko. Kuma je zuwa. Fatan kuna fahimta ko? Kuma je. Kwas kwakwas karan takalminta kake ji a saman tiles. Duk lokacin da ta motsa ɗan takawa, sai jigidar da ke ɗaure a jikin ƙugunta ta wani ce kas kakas. Idan ta yi girgiza kuma sai ta wani ce kukus. Gyara zaman ɗaurin kallabinta ta yi tana ci gaba da tafiya har ta bayyana a cikin falon. Sai yanzu ta samu damar fesa turare bayan ta tsaya a gaban wani mutum wanda shekarunsa za su kai kimanin 50. "Alhaji, barka da safiya," ta faɗa a shagwaɓe tana kwarkwasa. Ɗagowa ya yi da niyyar ansa gaisuwar. Ita kuma ta ɓalle botirin gaban rigarta da ke sanye a jikinta. After dress ce a jikinta, tana buɗewa ƙananan kaya da ta saka daga ciki suka samu damar bayyana. A aljihun wando ta tura kwalbar turaren da ta gama shafawa da ƙyal tare da gyara kitson attach, ta watsa shi ta gaba da bayanta. Miƙa ta yi sosai tana cewa, "Yi haƙuri Alhaji na rashin fitowa ta da wuri." Take maganar tana wani mimmiƙewa kamar macijiyar da ta samu wurin sanyi a lokacin zafi. Cikin ɓacin rai mutumin ya ce, "Ke me yasa baki da ɗa'a ne?
Kuma ni ba ke nake nema ba, mijinki nake kira. Cire after dress ɗin ta yi, ta wurgar a ƙasa, ta kara matsawa sosai kusa da Alhaji, tana cewa, ta ya zan yi ɗa'a mai siyar da kayan kara, kuzarin maza, me ya haɗa ta da ɗa'a, tarbiyya ko kunya? Ka je unguwarmu ka yi binciken Sa'adatu mai gilashi, ka ji me za su ce maka. A wannan duniyar idan akwai wani sirri da ya kamata al'umma ta sani akan mu'amalar aure, to bai wuce na mata da miji ba. Dalili ko shine sirrin da ba a koyar da shi a makarantu ko a gidaje, shi kaɗai ne sirrin da sai wani da wani ke saninsa. To amma kasancewar hanyoyin isar da saƙon sun yawaita, nake ganin ta wannan hanyar ya kamata ka san wani daga cikin irin nawa sirrin. Matar Malam Bahaushe ce kan gaba wajen shiga matsalolin aure, kamar yadda za ka ji matan na faɗa, babu soyayya tsakanina da miji, shi yasa nake fuskantar matsaloli a gidan aurena. Ni gaba ɗaya wannan matsalar duk na tattara ta na jibga ta akan mata, don ɗan yatsuna fuska ta yi tare da ci gaba da cewa, ni ma dai hakan take daga gare ni, tunda ban yi auren soyayya ba. Tsaki ta yi sannan ta ci gaba da cewa, kawai ku sani, kawai kusa ne aka yi wanda ni ba haka na so ba. Wannan auren baya hana ni neman mazan waje kamar da yadda nake neman ka. Ci gaban da aka samu na sanin sirrin rayuwar da na yi maka magana shine hanyar kula da mazaje ta yawaita, wayewar kai da buɗewar ido. Zamani ya kawo su sun kuma yawaita ta hanyar gidajen karuwai da kuma ganin wannan sirrin ta kafofin yaɗa labarai ta hanyar yanar gizo-gizo, a maimakon da can zamanin iyaye da kakanni da wannan sirrin yake a ɓoye. An samu ci gaba sosai wanda har ta kai yanzu idan za a yi ma yarinya aure ba sai an faɗa mata cewa idan mijinki ya zo ya ja zariyar wando karki gudu ba, ko kuma idan ya yi haka ta zage zip ɗin wandonta cikin yanayin jin kunya. Alhaji ya kau da kanshi gefe guda, wata 'yar munafukar dariya ta yi tare da yin wasa da yatsun hannunta, ta ci gaba da cewa, su ma kawaye da ke zuwa gidajen kawayensu idan sun yi aure don jin labarin sirrin auratayyar yadda ake, sun daina zuwa saboda zamani ya kawo mana shi saukake. Ni da kuma kai kowa ya san abin da yake faruwa tsakanin namiji da mace idan suka keɓance, amma ci gaban zamani ya sa yanzu su kansu iyaye sun daina wannan huɗubar wa 'ya'yansu. Sai dai ka ji ana cewa yi na yi bari na bari, me zaki me kuma zaki barin ne? Murmushi Alhaji ya yi tare da kallon Sa'adatu. Dan girgiza kirjinta ta yi da cewa, to ya ka nan da kuma nan, ta yi maganar tana nuna gabanta da kuma bayanta. Bayan ta tabbatar ya kalla, ta fara ba da step tana tafiya cikin salon mai ɗaukar hankali. Sai da ta ɗan yi tafiya kaɗan ta juyo tare da ɗan zira yatsunta a aljihun wandonta. Gaɓar hannunta riƙe da ƙugunta ta ci gaba da karkato ƙugunta tana tahowa da girgizawa. Kirjinta ya ci gaba da motsawa. Dariya ta yi a daidai lokacin da ta dawo gaban Alhaji, ta riƙo kanshi ta ɗora a fuskarsa a saman kirjinta tare da cewa, ya ka gani? Shiru Alhaji ya yi, ita kuma ta ce, kar ka damu, ina da sirri. Sakin kanshi ta yi tare da ɗaukar rigarta bayan ta ajiye mishi nambar wayarta a rubuce jikin takarda, ta ce, idan kana da buƙata ta ka kira ni. Tana faɗin haka ta rataye rigarta a kafaɗarta ta fice ba tare da ta mai da rigar ba. Kamar wani gelele haka ya bi bayan Sa'adatu da kallo. To wace ce wannan kuma Sa'adatun haka? Kuma je zuwa. Cikakken sunan nata shine Sa'adatu Ibrahim. Iyayenta talakawa ne na ba da misali, babu arabi babu boko. Haka ta taso a sake kamar batattar dabba. Bata san bata nan bata can, bata da aiki sai tallace-tallace cikin tasha, kasuwa da sauran madakatar 'yan iska. Idan kuma dare yayi sai a kasa mata tallar kayan mata take bin gidajen karuwai A gidajen karuwai ta fara sha'awar shiga sabgar karuwanci, don tana ganin yadda karuwai ke yin sabgoginsu da kuma yadda suke wasa magungunanta da faɗar irin matsayinsu da aikinsu idan sun yi amfani da su. Ita abin da ya fi bata mamaki shine yadda karuwa ke cikin katuwar roba irin ta wankan jego da ruwa. Mintuna kaɗan namiji yana an jima kaɗan namiji na shiga ɗaki zai fito ya ba da makudan kuɗaɗe. Idan namiji ya fita, sai ita karuwar ta shiga cikin robar ta wanke kasanta da wannan ruwan. Ashe lemun tsami ne ake matsawa a ciki, shi ke hana namiji daɗewa idan ya kwanta da mace. Yana zuwa akan mace batsal-batsal zai sauka ba tare da ya biya buƙatarsa ba yadda ya so kenan. To, zan dakata a nan kuma haɗu kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma, muna cikin littafin kuma Sai Na Auri DK. Kuma huta lafiya, mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma, ko huta lafiya.